Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mun wani lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Akalla mutane tara ne suka mutu, wasu da dama suka samu raunuka sanadiyar tashin gobara a ma'ajiyar harsashen Chadi. Shugaba Ramaphosa na Afirka ta Kudu ya amshi shahadar kama aiki a ma'adina biyu. Hakanan za ku ji cewar ƙasashen Koriya ta Arewa da kuma Rasha sun kulla yarjejeniyar kasuwanci da kuma ta tsaro a tsakaninsu. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Mutane tara ne suka mutu yayin da wasu 46 suka samu raunuka sanadiyar tashin wata gobara a wurin aje makamai kusa da filin jirgi da saukar jiragen saman ƙasar Chadi a jiya Talata. Ga dai fassarar rahoton Frederick Garrett da tare da Umar Sani.
A daidai rabawan dare ne wata mummuna fashewa ta auku a unguwar Guji, inda ta yamutsa hazo tare da sanya tsoro a zukatan mazamna unguwar. Wuta na ci a rumbun ajiye makamai, sai kuma fashewa mai ƙarfin gaske kai a kai, kamar yadda Muhammad, mazaunin unguwar, ya shaida.
On entendait surtout l'essoufflement des projectiles, au fait.
Mun ji ƙarar baraguzan harsasai suna bi ta kanmu. Abu ne mai ɗaga hankali a gun yara da mata. Tagogi da ƙofofi sun yi ta motsi, ta yadda muka kasa rufe su. Idan ka gwada buɗe ɗayar ƙofar, sai wata fashewa ta sake buɗe ta. Sai muka lura cewa abin ya auku ne a kusa da mu.
Ça se frappe juste à côté, quoi.
Abdurrahman Kula Molla shine ministan harkokin wajen Chadi, kana kakakin gwamnati.
Ce dépôt a pris accidentellement.
Bisa kuskure ne wurin ajiye makamai ya kama da wuta, kamar yadda aka ji wani wurin ajiye makamai ya haifar da fashewa mai girman gaske ta harsashe da kuma alburusai. Muna jiran al'amura su daidaita. Jami'an kawo ɗaukin gaggawa da na kashe gobara yanzu haka suna a wajen. Muna jiran komai ya lafa sannan mu shawo kan lamarin.
Pour maîtriser la situation.
A wannan daren, tare da taimakon sojoji da kuma jami'an kashe gobara, gobarar ta yi ta raguwa sannu a hankali. Umar Sani, Lagos, RFI.
To a Burkina Faso kuwa, gwamnatin sojin ƙasar ce ta dakatar da gidan talabijin ɗin Faransa na TV5 da ke watsa shirye-shiryensa a ƙasar har na tsawon watanni 5. Hukumar kula da kafafen watsa labaran Burkina Faso ce ta sanar da matakin a jiya Talata, inda ta ce ta dakatar da talabijin ɗin ne sakamakon watsa shirye-shiryen sukar gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar. Gadiyar rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Matakin ya biyo wata hira da tashar ta yi da Ahmad Bari, wani mai adawa da gwamnatin mulkin sojin ƙasar, kuma tsohon shugaban hukumar zaɓen ƙasar daga shekarar 2014 zuwa 2021. Kazalika hukumar ta Burkina Faso ta kuma ci tarar tashar talabijin ɗin ta TV5 tarar sefa miliyan 50, kwatankwacin dalar Amurka 82,000. A kwanakin baya ma hukumar ta dakatar da wata jaridar ƙasar Faransa Le Monde da jaridar ƙasar Burtaniya The Guardian da kuma gidan rediyon Jamus wato Deutsche Welle. Dama dai tun a ranar 28 ga watan Afrilun da ya wuce an dakatar da tashar ta Faransa tsawon makonni 2 bayan watsa wani rahoton ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch da ke zargin gwamnatin sojin da kisan fararen hula a ƙasar.
To duk dai daga Burkina Faso, wasu majiyoyi sun tabbatar da cewar akwai wasu jami'an soji da ke horas da wato na Rasha da suka isa Burkina Faso da ke fama da ayyukan tada kayar baya don horas da sojojin ƙasar. Wata majiya da ta nemi a sake sunanta ta ce jirage biyu ɗauke da jami'an ne suka isa ƙasar, inda ta ce jami'an sun taso ne daga makwabciyar ƙasar Mali. Dama dai tun a lokacin ziyarar da ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya kai ƙasar a watan da ya gabata, ya yi alkawarin ƙara yawan jami'an Rasha da ke horas da sojoji a ƙasar bayan da ƙasashen biyu suka ƙulla yarjejeniyar tsaro a tsakaninsu don yaƙi da ta'addanci. Rigingimun cikin gida kan shugabanci a matakan jihohi da tarayyar Najeriya na ci gaba da haifar da naƙasu a fannoni da dama, inda mahukunta ke ɓata lokaci kan neman tabbatar da manufofi na siyasa a maimakon sauke nauyin da ke kansu. Ɗaya daga cikin misalan rikicin da aka gani a matakin jiha a Najeriya shine na Rivers, inda bayan turka-turkar da ta haifar da tarzoma, gwamnan jihar Siminalayi Fubara ya rantsar da kantomomin ƙananan hukumomi bayan yin watsi da matakin majalisar dokokin jihar na tsawaita shugabancin tsoffin da wa'adinsu ya ƙare.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar tabbatar da adalci a Najeriya, ya mana tsokaci kan wannan batu.
Me wanda isan abu ai shi ne babban mai laifi. Saboda haka magana ce na cewa ƙasar ce duk an lalace, amma farkon lalacewa shine masana da suka bari abubuwan suka tafiya a haka, tunda in kai ya riɓe gangan jiki ba ta da kowane irin tasiri. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo. Laifin tsigewa sai da 120 da wani abu. Maimakon a tsige shi na shugaban ƙasa ya laifi, sai ya kasance shi ke tsige Senate President, yake tsige speaker. Kuma ya daddasa yaransu a ko'ina, duk yadda yake so haka za su yi, ko sun so ko sun ki. Mu zo mu tabbatar cewa adalci ya wanzu akan kowa da kowa. In ba ka bazancin dama ubangida ai duk wanda ka sani ai ba wai wanda yake mulkin da yake wani abu juya shi ake yi.
To a biyo mu nan gaba domin jin cikakkiyar tattaunawar. Jagoran haramtacciyar ƙungiyar IPOB da ke fafutukar kafa a ƙasar Biafra, Nnamdi Kanu, ya ce yana neman damar tattaunawa tsakaninsa da gwamnatin Najeriya kan shari'ar da ake masa ta ta'addanci da cin amanar ƙasa. Lauyan da ke kare Kanu ne ya gabatar da buƙatar hakan a gaban babban kotun ƙasar da ke Abuja, inda ya ce ya yi hakan ne ƙarƙashin sashi na 17 na dokar babban kotun da ya buƙaci ta maida hankali wajen yin sulhu a tsakanin ɓangarorin da ke tafka shari'a a gabanta. To sai dai lauyan da ke kare gwamnatin ƙasar kan shari'ar ya shaida kotun cewar ba huruminsa ba ne yin tattaunawa da Kanu, ministan shari'ar ƙasar ne ke da wannan hurumi. A wani labari kuwa, gwamnatin jihar Legas da ke tarayyar Najeriya ta bayyana fargabarta game da yadda nau'in cutar kwalara da ya barke a baya-bayan nan a jihar ke bazuwa kamar wutar daji. Da yake bayani, kwamishinan lafiya na jihar Akin Abayomi ya ce nau'in cutar da ta barke mai suna subtype 01 ya fi kowane haɗari cikin dangogin cutar ta amai da gudawa, don haka ya zama wajibi al'ummar jihar su ɗauki matakai masu na kariya. Shin yaya wannan nau'in cuta yake, ko kuma irin yadda ya kamata jama'a su kare kansu? Ga Dr. Abdullahi Kwalwa, ƙwararren likita a tarayyar Najeriya.
Idan aka ce ƙwayar cuta da type A da type B da type C, ba wannan labari ne na zuriyarta, wato zuriyar ita ƙwayar cuta. Amma abin da ake kallo a ciwo shine yanda yake galabaitar da mutum kuma yake ɗaukar rai, shine abin da ya fi kwalara. Kwalara ce, kowace irin ƙwayar cuta ce ta haddasa kwalara, kwalara ce, ba za a mai da hankali akan wacce iri ce ba. Kwalara kuma kowa ya riga ya sani cewa bacteria ce take saka, kuma ciwo ne na ƙazanta. Ciwon nan daga ƙazanta yake. To saboda haka yana da kyau kenan mutane su fahimta cewa ciwon kwalara ciwo ne wanda yake faruwa saboda ƙazanta, kuma yawanci ƙazantar nan ta ruwa da kuma abin da za a ci. Abin da mutane kamata su yi shine su yi tsafta. Ka tabbata abin duk da zaka ci ka wanke shi, in wanda yake fresh ne kamar su da salad, su abubuwan da suke ana danna su a baki haka kawai, a wanke su da gishiri sannan a miƙa su cikin baki.
Dr. Abdullahi Kwalwa kenan. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Sanata Godswill Akpabio ya jaddada mahimmancin sauke taken Najeriya a matsayin mafita ga matsalar 'yan bindiga a ƙasar. Akpabio ya bayyana cewar da tun da farko ba a canza taken Najeriya na da ba da aka koma amfani da shi a yanzu, da watakila yanzu ƙasar ba ta fama da matsalar ta tsaro. A jawabinsa ya ci gaba da cewar ya kamata masu cewa an koma amfani da taken Turawan mulkin mallaka da suka kirkiro su sani cewa kwamiti aka kafa don jin shawarwarin al'ummar ƙasar kafin samar da wannan take. To labaran na zuwa muku ne dai daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaba Cyril Ramaphosa na Afirka ta Kudu ya sha rantsuwar kama aiki don yin wa'adi na biyu a matsayin shugaban ƙasar, bayan da jam'iyyarsa ta ANC ta gaza samun rinjaye a karon farko cikin shekaru 30, lamarin da ya tilasta mata ƙulla alaƙa na gwamnati. Michael Kuduson na ɗauke da ci gaban labarin.
I, Matamela.
Ni Matamela Cyril Ramaphosa na rantse cewa zan yi biyayya ga ƙasar Afirka ta Kudu, zan kuma girmama tare da kare kundin tsarin mulki da ma dukkanin dokokin ƙasar.
Of the Republic.
Cyril Ramaphosa kenan a lokacin da yake karɓar rantsuwar kama aiki na ƙarin wasu shekaru 5 daga babban alkalin ƙasar Raymond Zondo a gaban manyan baƙi da suka hada da shugabannin ƙasashe da dama, ciki har da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, a bikin da aka cashe da kiɗan ƙabilar Zulu. A jawabin bayan rantsuwa, Ramaphosa ya yi kira ga al'ummar ƙasar su haɗa kansu ko kuma su tafka asara.
We must reject every
Dole mu yi kunnen uwar shegu da duk wani yunƙuri na rarraba kawunanmu, ko kuma a saka mana shakku a zukatanmu, ko kuma a gwara kawunanmu mu yi faɗa da juna.
One another.
A shekarar 2018 ne Ramaphosa, tsohon jagoran ƙungiyar ƙwadago, ya fara ɗare karagar mulkin Afirka ta Kudu bayan da wanda ya gabace shi Jacob Zuma ya yi murabus a Latilas biyo bayan zarge-zargen rashawa.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce ƙasar Masar ta bi hanyar da bata kamata ba wajen kamawa tare da mai da ɗaruruwan 'yan gudun hijiran Sudan da ke tserewa yaƙi a ƙasar su. Ƙungiyar ta ce tana da bayanan yadda hukumomi a Masar suka aikata hakan har sau 12, inda ta yi kiyasin cewar daga tsakanin watan Janairu zuwa na Maris ɗin wannan shekarar akwai 'yan Sudan kimanin 800 da Masar ɗin ta tasa ƙiyarsu zuwa komawa gida, duk da cewa sun nema mafaka a cikinta a ko kuma zaman gudun hijira. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da mai da wasu daga cikin 'yan gudun hijiran, amma sai dai kawo yanzu babu takamaiman alƙaluman yawan waɗanda aka maida ɗin. To kar dai a sha'afa, ana sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugabannin ƙasashen Koriya ta Arewa Kim Jong-un da takwaransa na Rasha Vladimir Putin sun kulla yarjejeniyar kasuwanci da kuma ta tsaro a tsakaninsu tare da ƙarfafa alaƙar da ke tsakaninsu ta tunkarar Amurka. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Yayin ziyarar Putin a birnin Pyongyang karon farko cikin shekaru 24, ya yaba wa ƙasar kan goyon bayan da take bashi a yaƙin da yake da Ukraine yanzu haka. Ziyarar tasa na zuwa ne daidai lokacin da duniya ke korafe-korafe game da taimakon makamai da alburusai da Pyongyang din ke baiwa Moscow. Baya gabata cikakkun bayanai kuma masu mahimmanci. Kafar yada labaran ƙasar Rasha ta ce shugabannin biyu sun gana gemu da gemu na tsawon sa'o'i 2, abin da ke nuna cewa tattaunawar ta yi kyau, kasancewar da fari an amince cewa tattaunawar za ta kasance ta sa'a guda ne kawai. Jim kaɗan bayan kammala tattaunawar, shugaban Rasha Putin ya shaidawa manema labarai cewa wannan tattaunawa ta buɗe sabon shafi a alakar diflomasiya da kuma tsaro a tsakanin ƙasashen biyu tare da ƙarfafa ƙawance da ke tsakanin su. Shi ma a nasa ɓangaren, shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un bai fito ƙarara ya yi bayani game da abin da alakar ta ƙunsa ba, sai dai ya ce tabbas za ta amfani ƙasashen biyu.
Rasha ta ce tana jiran amsar Amurka don jin matsayarta kan musayan fursunonin da ke tsakaninsu, kwanaki kaɗan kafin gurfanar da ɗan jarida Amurka Evan a gaban kuliya. Dama dai a watan Fabrairun da ya gabata ne shugaba Vladimir Putin na Rasha ya bayyana cewar daga cikin tattaunawar musayan fursunonin da ke tsakaninsu da Amurka har da ta ɗan jaridar, sai dai kuma Rasha bata bayyana matakan tattaunawar ba. Rahotanni daga Saudiya sun ce yawan mutanen da suka rasa ransu a dalilin tsananin zafi yayin gudanar da aikin hajjin bana ya zarta 900. Da fara dai mutane 550 ne jami'ai suka sanar da mutuwarsu a dalilin zafi na wato na zafin da ya kai maki digiri 51.8 a kan ma'aunin Celsius. Aisha Jibril Ahmad na ɗauke da ci gaban labarin.
Matsanancin zafin da aka fuskanta a yayin gudanar da aikin hajjin bana ya yi sanadiyar rayuka da yawa, kamar yadda kafafen yada labarai suka rawaito. Rahotanni na nuni da cewa mafi akasarin waɗanda suka mutu a yayin gudanar da ibadar alhazan ƙasar Masar ne da na Jordan da kuma mahajjatan Iran. Majiya mu ta rawaito mana cewar daga cikin mutanen da suka mutu, 323 'yan ƙasar Masar ne, 60 daga Jordan, yayin da Iran ke da biyar, tare da cututtukan da ke da alaƙa da matsanancin zafi. Alhazan sun gudanar da aikin hajji da tallafin hukumomin da ke raba musu kayayyakin rage zafi da suka hada da ruwan sanyi da mafitai da sauransu. Hukumomin ƙasar dai sun ba da shawarwari ga alhazan da su dinga amfani da laima da kuma gujewa shiga rana idan har ta take, duk da yawancin ayyukan ibada na buƙatar tsawaitar lokaci. Ministan lafiya na Saudiya Fahad bin Abdulrahman Aljalajel ya ba da sanarwar samun nasarar matakan da suka ɗauka na kiwon lafiya.